Tauraronmu na wannan mako.
To, a nan kuke yin abubuwa kenan. To, gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske. A nan nake yi.
Ah, to lallai. To kamar yanzu nan ku jarumai kaɗai ake yi wa hoto a nan wurin ko dai a'a da sauran mutane?
Ba jarumai kaɗai yake yi wa hoto ba.
Mm.
Kowa da kowa, duk wani mai buƙata hoto, bidiyo na biki, na suna, na birthday, na komai yana covering.
Eh. To me yasa kuka zaɓi nan lungu ne ko dai a'a saboda iya fidda ku ƙalƙal?
A'a, ba dan lungu ba ne ko fili ba ne. Na zaɓe shi ne saboda iya aikinsa da kuma yadda nake da shi.
Na'am, na san ƙila shi ma dole ya ƙara farashi. Yaya kuke da sauran jama'a masu kallon 'yan fim idan kuka haɗu da su a nan wurin?
Dama mu ai jama'a muke so. Sai da jama'a ne akwai mu, kuma da mu da su duk abu ɗaya ne. So muna farin ciki da duk wani wanda za mu gani a nan, muna zama to dama ai duk ɗaya ake. So lafiya lau.
Na'am. Suna miki wasu tambayoyi idan kuka haɗu a nan da ya danganci fim?
Eh, akwai masu tambayoyi, a ina Ɗanladi, ina kaza, da Allah zan samu numban ki kaza kaza ne. Which is welcome.
Ba sa tambayan ki ina bestie?
Za ka haɗa ni da bestie. Ana tambaya na bestie mana.
Eh, Lulu, idan ba za ki damu ba, zan ɗan baki dama ki ci gaba da shishshiryawa. Na ga mai hoto ya zaƙu, ya yi babban kamu. Eh, saboda haka amma dai da zarar na ga wata tambaya ta zo mun zan na jefo miki yayin da yake ɗaukar ki hoto idan ba za ki damu ba kamin nan.
Ba matsala.
To idan kika zo nan kika samu kwastomomi ya kike yi tun da ke ai yanzu kin zama big celebrity ce ke?
Ai.
Eh.
A'a, idan yanzu misali kaga kayana suka iso, idan na zo muka yi hotunan su ya tura min zai yi posting, ni ma kuma zan yi posting.
Mm. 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 Mm.
Muna sa number a jiki na duk wanda yake neman kayayyakin mu.
Eh. Mm.
Yawanci a social media platforms ɗin mu.
Mm.
Muna sa nambobi ko ni ko shi ana contacting shi ma daga nan tunda kamar collaborating muke yi.
Mm. Mm. Eh, wato haɗin gwiwa kenan.
Ni ina sai da kaya, yes, ni kuma mutane da yawa na neman mai hoto na, Luluwa ke miki hoto, Luluwa ke miki video, Luluwa ke miki this and that.
Eh. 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 Na gane.
To gashi nan.
Ah, to ba tunda haɗaka ce kenan ba biya kenan ko akwai biya? Ke kina biya?
Tsakanina da wannan, ya iya da ni?
Ba biya kenan. Ah, kun karya tsarin kasuwanci.
Tun ina sa mayafin abaya, a'a.
Eh.
Tun ina sa mayafin abaya yake wanke ni, yanzu da na fara abun nan.
A ya kamata yanzu ne ma ya kamata ya karɓi kuɗi tunda yanzu kin zama babbar fuska, ya kamata ki ninka mar
Ƙwarai da gaske. Ninkin ba ninkin ba.
Amma ki faɗi gaskiya, abubuwan kuma da suke shiga ta ƙarƙashin ƙasa wanda ake mun fa misali.
ninkin ba ninki ya kamata. Eh.
A'a, ba wani abu da nake
Shi kuma a ce me?
Eh.
Shi kuma a ce me?
ba wani abu da nake maka babu.
Yeah. Yanzu kamar me bambancin idan kika wallafa hotonki a yanzu da aka san ki duniya ta san ki da kuma da can lokacin da baki fara fitowa a fina-finai ba? Haka.
Akwai bambanci da yawa.
Me bambanci?
Da kafin na fara fitowa a fina-finai, hatta na kayan nan da kake ga ina wahala ina meye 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 ba kowa yake siya ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma yanzu ko hotunan nawa aka gani za a yi liking, mutane da yawa za su yi commenting, wannan zai faɗi ra'ayinsa whether abu mai kyau ko mara kyau.
Mm. Mm.
Kuma a nan nakan ɗauki shawarwari da dama saboda wasu suna gani a'a Lulu biki saba shiga haka ba, dan Allah kar ki fara kaza, kar ki fara that.
Mm. Mm.
Ta nan ma ina fahimtar wasu abubuwa ba kamar da ba.
Mm.
Da ina ga bai fi in samu likes na mutum kaɗan wanda ba ma a damu ba waye wannan waye wannan oho.
Eh. Mm. Amma yanzu kuma kin samu wannan kamar challenging, kina ganin wannan kamar a matsayin ƙalubale ne na ɗaukaka ko dai ya kika fahimce shi ke?
Amma yanzu alhamdulillah. Eh, wani abun yakan zama ƙalubale, wani abun kuma bana ɗaukan shi a ƙalubale saboda dama ya zama dole sai ka fuskanci abubuwa da dama a gurin mutane.
Mm. Mm. Mm.
Ba komi da kake yi ba ne yake burge kowa.
Na gane. To idan kika ci karo da maganar da ba daɗi misali akan hotonki a shafukan sada zumunta, ya kike ji?
Biris nake yi da ita. Biris nake saboda yawanci masu maka irin wannan maganganun mara daɗi in ka shiga page ɗinsu za ka kamar irin wanda aka tsinto a bola, su kuma suna da abin da za su gaya maka.
Mm. Eh. Kin taɓa samun irin masu sojan gonan nan sai amfani da sunan account ɗinki da hotunan ki suna damfara wani abu?
Akwai su da yawa.
Mm.
Kwanaki akwai wani idan followers ina na Account ɗina da aka yi banning TikTok kwanaki, sun gani. Kwanaki akwai wani wanda ya zo ya same ni, sorry, zan duba kwalliyata.
Mm. Na ci normal. Eh. A ya kamata ana duba kwalliyan nan.
Kuma a tabbatar an sa inda na yi kyau.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai kin ga duka ma ke kaɗai suke ɗauka, ni sun manta da ni. Ba damuwa. Eh.
Akwai kwanaki da wani ya yi min comment da har ya jawo cece kuce a TikTok ɗina, inda yake cewa in dawo mishi da 23,000 nairansa.
Mm. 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 To.
Saboda na karɓa zan bashi agogo, babu agogo babu kuɗi.
Mm. To.
Ni kuma ma ban taɓa siyar da agogo ba. Ban taɓa siyar da agogo ba balle ma na maza haka in karɓi kuɗinsa in ƙi tura masa.
Mm. Mm.
Sai waɗanda suka saba siyan kaya a gurina suna ta commenting, ba dai Lulu ba, cause mun daɗe muna siyan kaya gurin Lulu ba mu samu matsala ba.
Mm.
To kaga mutane ne suke amfani da sunana, ba shi kaɗai ya yi min wannan complaint ɗin ba.
Mm.
Mutane da yawa, kusan mutum biyu zuwa uku ana haka ɗin.
Mm. Na gane. Wani mataki kika ɗauka to domin ganin kin tsira daga irin wannan?
Matakin da na ɗauka shine na yi screenshotting gaba ɗaya maganganun da ya yi, cause har yana threatening ɗina.
Mm. Mm.
Sai na yi screenshotting, na zo na yi video, na yi posting, na ce ya turo min account ɗin da aka turo ya tura kuɗi, cause ni GT Bank nake da shi, sai Zenith, sai UBA.
Eh, suka yi exchanging. Mm. Mm. Mm.
To wai a First Bank ya tura kuɗi, ban taɓa buɗe account da First Bank ba. In fact, business account mu da Zenith Bank ne, kuma da suna Lulu Vintage a jiki.
Mm.
So idan ba shi ya tura ba ko GT na ba ni ba ne ba. Ya providing wannan details in kana in a san idan ni ne.
Mm. Eh.
Na ce ga bankunan da nake amfani da su, saboda ko da ya turo na riga na yi video na faɗi bankunan da nake amfani da su.
Mm.
Kaga masu mai gaskiya na bayan gaskiya kenan.
Mm.
To a nan ne na samu wata ta yi complain ita ma da ta tura kuɗin kaza.
Mm.
Da na bibiya na duba handle ɗin sai na ga da gaske ne, hoton da yake kan profile ɗina da shi, ko namiji ne ko mace I don't know suke da shi. Na yi sallama na yi magana sai aka yi blocking ɗina.
Mm. Wani shiri kika yi wa fuskantar ƙalubale na biyun mace a Arewa a ce tana yin misali fina-finai da an daɗe ana gwagwarmaya saboda addini da al'ada?
To, abu dai na ɗaya ni da nake so in faɗa
Mm.
shine ni dan kaina nake yin fim. Ban ce ina yin fim don wani ba, kamar yadda na faɗa a baya, na shigo a sani a sai kayana.
Mm.
Da ƙudurin sana'a na shigo Kannywood, business ya kawo ni Kannywood, kuma da gaske industry da na shigo fim ɗin nake yi, kasuwancin nake yi.
Mm.
Ban shigo don in koya ma kowa tarbiyya ba, ban shigo don in lalata ma kowa tarbiyya ba, ban shigo saboda yaran wasu su kalle ni su yi abin da nake yi ba. Ni dai ko da na taso misali, mama na na gani, buƙata ta ko me zan yi in zama mamanmu.
Mm.
Mamanmu za ta tashi, za ta kula da gida, za ta yi meye, za ta yi waye. So ina ganin ita kaɗai ce abin da nake so in taso, yanda take komi nata nake so in yi.
Mm.
In za ki ba ɗan Kannywood zai ba ɗanki tarbiyya. In kin haife shi, ranar da kika haife shi ya zo Kannywood ya samu tarbiyya. In tarbiyyarsa ta ɓaci, 'yan Kannywood suka ɓata mishi tarbiyya. In tarbiyyarsa ta gyaru, 'yan Kannywood suka gyara mishi tarbiyya. I am so sorry, aunty, mama, baba, yaya, I'm saying this daga cikin zuciya na. Ban zo ɓata kwa tarbiyya ba, kada wani ya ga wani abin da zan yi ko yanzu ko nan gaba a ce kuna wannan don ku ɓata wa mutane tarbiyya, sai ka ga a zo comment section ɗinka. Ai ta akwai wacce ta zo ta comment section, sannan 'yar masu tarbiyya, 'yar kaza, na samu wannan comment ɗin ya fi nawa.
Ina ne favorite destination ɗinki inda kika fi sha'awar zuwa ko ziyarta?
Favorite destination ɗina?
Mm.
China.
China. Me yasa China?
Saboda daga nan nake ɗauko kaya, kuma ka san duk yawancin abubuwa yanzu da ake yi daga China, so ina so in je in gani da idona, ina so in ga yanda ake in shiga.
Mm. Mm.
In Allah ya bani iko, in suka zauna, shiga in sassai abubuwa da kaina.
Mm. Favorite childhood memory ki wani abu ne ba za ki manta ba a lokacin ƙuruciyarki?
Abin da ba zan manta ba?
Mm.
Ah, ban taɓa faɗa ba amma ƙila yau in faɗi.
Eh.
Ina so kowa ya misunderstanding ɗina.
Ai kowa yana da nashi favorite ko childhood memory.
Ina da ƙanwa wacce take bi na, Ummi.
Mm.
Tun da nake da ita ba mu taɓa rabuwa ba.
Mm.
Duk inda za mu je, duk inda za a kai mu, In za a kai mu wani guri ma misali, ko za mu koma wani guri da zama, tare ake haɗa mu. So ranar da ta koma Minna, ni kuma ina Kaduna. Ranar ne ba zan taɓa mantawa ba a duniya, shine rana na farko da muka fara rabuwa. Mai tsawo haka.
Kin yi kuka ne?
Na yi kuka kamar raina zai fita, ita ma ta yi.
Eh, masha Allah. Wani movies kika fi kallo a in kika samu lokaci ko in kina gida?
Korean drama.
Korean drama.
Yeah.
Ok. Idan za ki samu damar ganawa da wani babba ko mai iko ko waye a Najeriya, wane ne?
Abin da ban taɓa tambayar kaina ba kenan.
Yanzu gashi an tambaye ki.
This is serious.
Yeah. Who could that be?
Oh, idan na faɗo masu nisa nisa nan ba lallai in gansu ba ƙila har duniya ta naɗe.
Eh, shine a yanzu misali a ce opportunity.
So, Moses.
Me za ki gaya Moses?
Abokin shawara na ne.
Eh, me za ki ce masa?
Shawara za mu yi duk abin da ya to ni yanzu dama duk wanda zan gani idan ba in ina da niyan ganin wani babba, da babba will be ɗan kasuwa wanda zai bani shawarar yadda ya miƙe, ko kuma wannan babban wanda zai taimaka min da abin da zan taimaki business ɗina.
Mm. Mm. So yanzu dai duk wanda yake son abun nan ya bi ta Moses kenan. To baya ga acting, akwai wani abun da watakila kike da shi mutane ba su sani ba?
Akwai shi, I like surprises.
Mm.
And then zai zo kwanan nan. Kwanan nan da nake faɗa ba a jira a gani.
Waƙa?
No, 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 ba zan faɗa ba sai lokacin ya boom.
Ko directing?
Aish.
Producing ko?
Taɓa ni kake sai ka ji?
A wai misali.
Sai lokacin ya zo za ku ji ta fashe boom.
Ko ɗaukar hoto tunda ba mata masu yin kyamara sosai.
Duk ba nan ba ne, ranka shi daɗe. Calm down.
Oh my God, to shikenan. Last text message da kika aika.
Mama na ne.
Me kika ce mata?
Godiya na mata.
Haka kawai?
Eh, na ce ta yi min abu ne sai ta yi min.
Wace shawara aka taɓa baki wacce ba za ki taɓa mantuwa da ita ba?
Shawarar da aka bani da ban taɓa manta ta ba nake amfani da ita guda ɗaya ce wadda wata baiwar Allah ta gaya min.
Mm. Mm.
Ta ce a duk lokacin da na ji ana yi ma wasu faɗa, in dinga, ko da ba da ni ake yi ba, in dinga tsaya ina saurara, lallai wata rana zai min amfani kuma zan iya ɗaukan wani abu daga ciki.
Mm. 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 Wane irin ƙarya kika taɓa yi?
Faka-faka iri-iri.
Misali wanda ba za ki taɓa mantuwa ba ko kina da na sani.
Babu ƙaryar da na taɓa da na sani yin ta, kuma ba wai wannan ma ƙaryar guda ɗaya ce wanda ba lallai in daina ta ba a duniya ta nan.
Wacce?
Maybe sai nan gaba. Ba zan faɗa ba, tona ma asiri za a yi.
A wato na asiri ba ne ai. Saboda wani idan ya ji ƙila.
Kana so yanzu in faɗa so idan aka ji an san ƙarya na yi? No, no, no.
Ha, ai kawai mutum ya san eh wannan normal ne tunda kin ce ba za ki iya dainawa ba.
A
Ai Allah ma ya yarda da wasu ƙarairayi ai a shari'a.
bari in gaya maka, wannan ƙaryar ta halatta. Duk 'yan mata, ba 'yan mata, kowa har maza, kowa yana yin ta.
Yawwa, to wacce? Mm.
But trust me when I say this. In dai na gaya maka na tona kaina asiri. Oya.
A.
I'm passing this question.
Kin taɓa ba da fake number?
Fake number?
Mm.
Kai, ba lallai ba, bana ba da fake number.
Yanzu an daina ba da fake number kenan.
Tun da zan baka, sai na ga dama zan ɗaga waya, ai waya ta ce.
Mm. Eh, gaskiya ne. So wannan yana ciki kenan. A cikin ƙarairayi, a cikin ƙarairayi.
Mene? A'a, ai ba ƙarya ba ne.
Okay. Okay.
To, yanzu dai mun gama ɗaukan hoto. Mun kuma yi abubuwan da za mu yi a nan.
Eh.
Sai mu fita daga ciki mu ƙarasa abubuwan da za mu yi saboda zafi.
To shikenan, ba damuwa. Mun gode da sake samun wannan dama tunda a can mun tattauna wasu batutuwa ne da suka shafi ayyukanki, to yanzu muna son mu ji wace ce Lulu.
To, ni dai sunana Amina A. Shehu, wacce aka fi sani da Lolo.
Mm.
Ni 'yar garin Zaria ce.
Mm.
Sannan na yi karatu na a Zamfara.
Mm.
Secondary school ina, na yi primary ina a ABU Staff School Kando Campus Zaria.
Na'am. To yanzu ga ki kina ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai da ke tasowa. Yaya kike ji?
Ba dai manya-manya ba, ba alhamdulillah.
Mm.
Eh to, ina jin daɗi.
Mm.
Saboda inda nake jiya ba nan nake ba yau.
Mm. Waɗanne ayyuka ne kike ganin kamar suka taimaka wajen ɗaga tauraronki?
Eh to, akwai ayyukan da suka taimaka wajen ɗaga tauraro na kamar Gidan Danja, Zo Mu Zauna, Zo Mu Saɓa da dai sauransu.
Na'am. Da a cikin waɗannan gaba ɗaya, wani wuri kike ganin kamar masu kallon ki suka fi baki labarin cewar kin burge su a wajen?
A Zo Mu Zauna.
Me yasa?
Ban san me yasa ba, amma dai gaskiya shine wanda mutane suka fi mun magana a kai. Kaga dalilin yana wurinsu.
Mm. Bayan fitowar waɗannan manyan fina-finai kamar Zo Mu Zauna ɗin, kamar a gida cikin ƙawayenki ko dangi me suke gaya miki?
Gaya mun suke na yi ƙoƙari.
Mm. Akwai wani wuri da watakila suke tsokanan ki da shi ko wani role ko wani scene haka?
Eh,
Kamar ina da ina da ina?
kamar wai inda nake cewa da aka zo kawo mijina, na ce ni ina da sai na gama kallo na tukuna zan sako in an kawo shi ya je ɗaki.
Mm. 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 Na'am. Wannan wurin ke ma ya burge ki?
Yes, ya burge ni, dukkanin wani abu na fim ɗin ya burge ni.
Mm. Mm. Na'am. Me ya canza a rayuwarki tun bayan farawarki harkar fim?
Abubuwa da dama sun canza a rayuwana saboda kamar yacce na faɗa maka, inda nake jiya ba nan nake ba yanzu.
Mm. Mm. Mm.
Kuma inda da zan shiga a sake, yanzu ba ko ina ba ne zan iya wannan.
Mm.
Wani yana burin ya ga ɗis ɗinka, so kana avoiding inda ya taru da wani abu saboda kar kai wani abin da za a zo a yi casting ɗinka da sauransu dai.
Mm. Mm. Kin taɓa nadamar fara wannan harkar?
Ban taɓa nadama ba.
Mm. Me yasa?
Sana'ata ce, ina ƙaunarta kuma ina jin daɗin yi.
Mm. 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 Idan kika zo wajen ɗaukar fim, kamin darakta ya ce miki action, me kika fi yi kamin wannan lokacin? Ko in aka ce cut, me kike fara yi kamin a sake dawowa a ce roll?
Fira da abokan aikina, ca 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 ca, fira, ayi wasa da dariya da sauransu shine abin da na fi yi a sati.
Mm. Mm.
Amma kuma ko da yaushe ina kan waya, da an ce cut da an ɗaga ina kan waya duk abin da nake yi.
Mm. Eh, sai ki ajiye. Eh. Kamar adadin wani lokaci kike iya haƙuri ba waya baki damu ba a kusa da ke?
Gaskiya a'a, bana iyawa gaskiya.
Mm.
Nakan ɗan yi haƙurin lokacin da zan yi abin da zan yi, amma ina gamawa zan ɗauki wayata.
Mm. Me kike yi bayan misali kamar lokacinki bayan fim, idan kin tashi daga location me kike yi a asalin lokacinki misali na, I mean na hutawa, na za ki samu idan maza ne wani kila mun ya tashi aiki zai je buga ball ko table tennis ko kallo, ke what do you do for your leisure time?
Kasuwanci. Abin da a'a, gaskiya ni in ganni a gida, a ɗaki, kan gadona ina kwance da wayata ya fiye mun duk wani zuwa wani wajen hutawa da komai.
Mm. Mm. Wato dai rayuwar zo mu zauna nan ta gaske ce ke. Ta gaske ce kenan.
Ita ce, don wasu sukan ga kamar da a ce mahaifina na da rai ma cewa za a yi labari na na bayar.
Mm. Na gane. Ko dai kin ɗan ba su labari ne suka gina labari a kai?
Ban ba da labari ba, in fact ba ni bace a aikin, ban san wace a aikin ba, amma dai an yi recommending ɗina kawai hawa na yi, ba wanda na ma sani kafin aikin.
Mm. Mm. To da kika karanta labarin kika ga yayi kama da rayuwarki, ya kika ji?
Eh, da yake aikin ni fa Allah ne ya ciyar da ni zan ce.
Eh.
Kai aikin ya zo a ƙurarren lokaci, ina ga kawai kira na aka yi aka ce in haɗa kayana gobe zan yi.
Mm.
In fact a lokacin ma zan yi tafiya ne, amma da aka kira ni in haɗa kayana akwai aiki, kamar na san Allah zai taimake ni ta wannan aikin.
Mm. Mm. Mm.
Na aje duk abin da nake yi, washe gari na shiga sati.
Da kika ga labarin yana baki ga labarin amma da aka fara kin ga akwai inda ya kama da naki, kin ɗan yi mamaki ko?
Ko labarin ban gani ba. Eh, da aka fa na yi, na yi.
Mm. Menene babban burinki a wannan masana'antar?
Babban burina Ba na so in faɗa.
A to ai yana da kyau saboda sauran sa'o'inki su rinƙa watching moves ɗinki da kika kama.
Ba na so kowa ya watching movie na.
Okay.
I'm always mysterious.
Okay.
Boom.
Baya ga harkar acting, kina son ki directing, producing, ɗaukar nauyi ko cameraman ko editing ko me? Baya ga acting menene kike son ki?
Bayan acting akwai abin da nake so in yi, ba directing ba ne ba. Ban taɓa sha'awar directing ba.
Sai me kike sha'awa?
Idan lokacin ne za a gani menene.
Na'am.
And I'm working on it.
Na'am. Wani kamfani kike da sha'awar yau ki ga kin yi aiki da su a wannan masana'antar?
Wannan masana'antar, kamfanin da nake so na aiki da su. Alhamdulillah, na yi aiki da kamfanoni da ɗan dama, kuma kowane kamfani is always welcome. As long as abin ya tafi da tsarin abin da zan iya, I'm good.
Wataƙila kamin nan ki fara ai kina da naki zeal na cewar okay, this is or these are my favorite companies da nake so na yi aiki da su.
Yes, and I work with them, which is fine.
Wanne da wanne? So ba kya son ki aiki da wasu kuma again da ba ki aiki da su ba?
Babu wanda bana so na aiki da shi. Duk wanda aiki ya haɗa ni da shi, lafiya lau.
Na'am. To a ƙarshe me ake sa rai za a ga Lulu nan da shekaru 10 a wannan masana'antar? Za a iya ganin ta tana waƙa?
Me nai maka?
Me ya faru?
Wani zunubi na aikata da zaka ce nan da shekara 10 a industry?
Ba kya sha'awar ki kai shekara 10 kenan a masana'antar?
Kai me nai maka?
Yayi yawa ko yayi kaɗan?
Ya yi yawa.
Shekaru nawa kika kwasar wa kanki?
Ban ɗeba wa kaina shekaru ba.
Amma ba kya son ki kai 10.
Me zai bar ni kai a cikin ranka me nai maka da kai wannan tambayar?
Yayi kaɗan kenan, to 20.
Shekara 10 a Kannywood. 20 zuwa sai na tsufa gaba ɗaya na lalace ina Kannywood.
Yayi kaɗan? Me yasa?
To,
Shekaru nawa to kika ɗebar wa kanki?
iyakan shekarun da Allah ya ɗiban mun, wani ina sa ran ba mai tsawo ba ne, insha Allah.
Saboda za ki fita ki karatu, aure, wanne?
Ka sani ko kafin wannan interview ya fito ma ko ma menene ka gani?
Eh, amma wanne ne misali saboda mu Eh.
Ku sa rai? Na gaya ma bana so ana watching moves ɗina, ko ma menene za a gani.
Kin shirya masa koma menene?
Na shirya masa.
Na'am. Wani records kike son ki bari tunda kin ce wataƙila shekaru 10 sun yi yawa?
Record ɗin da nake so in bari? Na alkhairi, na arziki, na kirki.
Na'am. Akwai abin da wataƙila yake so ki faɗa game da ke da mutane ba su sani ba da ba mu tambaye ki ba?
Babu abin da nake so kowa ya sani a kaina. Kowa ya ɗauke ni a yanda ya gani.
Ko ma yaya, ko da sun ji wani abu ne mara kyau?
Wanda ya ji wani abu mara kyau a kaina, ya zauna ya buɗe abin da ya ji, ya yi editing, ya ƙara nashi, ya yi publishing.
Na'am. To mun gode sosai Lulu da lokacin da kika ba mu muka shiga cikin rayuwarki domin mu wayar wa al'umma kai akan wasu abubuwa da suke son sani kuma ba su sani ba. Da fatan idan lokacin yayi za ki ba mu gayyata saboda mu ma mu zo a yi da mu.
Insha Allah, ko ma menene. Na gode ni ma, Allah ya saka da.